Za ka yawo, ya kamata ka sa kamashin na baki, sannan hannu kuma a riƙa wankewa da sabulu, don domin haka yana rage cutar corona. Sannan kuma idan aka haɗu, a rage yin atishawa a gun mutane. Ya kamata idan za ka yi atishawa ko baka da kamashi na baki, ka sa hannunka ka kare, domin kuma ko da wani yake yi, sai ka kare fuskarka, ka kare fuskarka, saboda ta yiwu kai baka sani ba yana da shi. Yayin da ya atishawa, abu nan da kamar haka mutum ya atishawa hakan ga, akwai miyau da yake hitowa daga bakin mutum. To ita corona kaɗan ma mai ita ya taɓa ka, kana kamuwa da ita. To yan uwa, babu wanda ya san kana ɗauke da ita ko kuma mene ne, amma a riƙa kiyayewa saboda corona ba daɗi. Kai ba ko da corona ba, duk abubuwan da aka ce maka wannan likitoci suka faɗi, suka ce wannan a kiyaye, annoba ce, to a kiyaye. Barantana ma yanzu kowa ya san corona ta laba zaman lamarin duka duniya, ta girgiza duniya.